Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana takaicin yadda waɗansu marasa kishi ba sa burin ganin Buharin ya wanye lafiya da 'yan Najeriya a 'yan kwanakin da ya rage ban kwana da kujerar fadar shugabancin ƙasar. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC Sheikh Ibrahim Khalil ya ce kada nan gaba Kanawa su kuka da gwamnatin da suka zaɓa da hannunsu, tunda dai ta tabbata ba da gaske suke wajen tabbatar da kyakkyawan shugabanci ba, musamman ganin yadda kuɗi suka yi tasiri a zaɓen gwamnan da ya gabata. Alhaji na Goda ya zo ɗauke da wata shawara ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da yake ganin matuƙar gwamnan ya yi amfani da su zai sauƙaƙa wa kansa kan irin kallon da al'umma ke masa. Tunda dai tsawon shekaru 8 babu wata riba da suka amfana a gwamnatin mai shirin barin gado. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Yayin da ya rage kwanaki 25 shugaba Muhammadu Buhari ya yi bankwana da kujerar shugabancin ƙasar nan, fadar gwamnatin ta jaddada matsayinta na cika dukkanin alƙawurkan da ta ɗaukar wa 'yan ƙasa gabanin kama mulki a 2015. Mai magana da yawun shugaban Malam Garba Shehu ne yake bayyana hakan a kunshin jerin martanin da yake mayarwa kamfanin wata jarida a shafinsa na Twitter kan wata wallafa da ke bayyana gazawar gwamnatin. Kazalika Garba Shehun ya bayyana takaicin yadda waɗansu mutane da ba sa son ganin Buhari ya wanye lafiya da 'yan Najeriya ke ƙoƙarin shafa wa gwamnatinsa baƙin fenti ta hanyar yaɗa labaran da ba su da tushe ballantana makama. Yana mai cewa kamata ya a mai da hankali wajen yaɗa labaran da ke da alaƙa da shirin gwamnatin na ganin an gudanar da tsaftataccen bikin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati mai shirin shigowa nan da 'yan kwanaki. Dadin dadawa, Malam Garba ya ce ga dukkanin waɗanda suka san yadda gwamnatin Buharin ta magance tarin matsalolin da ta gada a gwamnatocin baya dole ne a yi mata jinjina. Yana mai buga misali da yadda a shekarun baya matsalar tsaro ta addabi sassan ƙasar nan, musamman ma 'yan Boko Haram da yanzu batun nasu ya zamo tarihi biyo bayan ƙoƙarin da aka yi wajen murƙushe su a dukkanin inda suka kafa sansani. Ga ɓangaren cin hanci da rashawa kuwa, Malam Garba Shehu ya ce gwamnatin Buhari bata gushe ba sai da aka tabbatar da an kassara rashawar ta hanyar bijiro da tsarin na kwarmato da ya baiwa 'yan ƙasar damar ba da rahoto kan dukkanin wani ɗan siyasa ko jami'in gwamnati da ake zargi da wawashe dukiyar al'umma. Wanda kuma a cewarsa kwalliya ta biya kuɗin sabulu la'akari da maƙudan kuɗaɗen da aka samu daga hannun maciya amanar ƙasar. A batu na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa kuwa, a cewar fadar gwamnatin mai shirin barin gado, an samu gagarumin nasarar ƙaruwar kuɗaɗen da ke asusun ajiya na ƙasar waje. Baya ga yadda a cikin shekaru 2 kacal a farkon mulkin Buharin aka haɓaka kayan amfanin gona da ake fitarwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari kan hakan an tallafi rayuwar miliyoyin mutane masu ƙaramin ƙarfi cikin ƙudurin gwamnatin na fidda al'umma daga ƙangin talauci. Waɗannan hujjoji da ƙarin wasu a ganin Garba Shehu sun isa a gamsar da duniya kan irin hobasar da gwamnatin Buhari ta yi wajen cika dukkanin alƙawurkan da ta ɗauka saɓanin masu ƙoƙarin ɓata ta idan duniyar. Sai dai akwai rukunin 'yan ƙasar da ke ganin in dai tsagwaron gaskiyar za a fayyace a gwamnatin Buharin, to kamata yi a ce an fito da inda gwamnatin ta gaza kafin fayyace ɓangarorin da ake ganin ta yi abin a zo a gani. Abdullahi Jarumi mai sai da jelar shanu na cikin rukunin waɗannan mutane.
Najeriya alhamdulillah, Allah ya muna dunkula ƙasa ɗaya. Duka abubuwan da suka faru sun faru. A zaɓen ministoci wata 6 aka yi shugaban Muhammadu Buhari ba a zaɓen minista ba, a zaɓen cashless kawai da aka yi da wannan abubuwan nasu. Idan ka ɗauki maganin tsaro, ka ɗauki shinkafa, ka ɗauki komai, idan ka duba ayyukan da kuma ba a fito da ayyukan su gaba gadi a Najeriya an ga 'yan Najeriya ba, amma ya yi ayyukan da ya dace a yaba masa 100%.
Ya yi ayyukan da kurakurai da aka samu waɗanda tafiyar da bibiya da ya dan shugaba Muhammadu Buhari bai bibiya abubuwa da yawa inda suka bata ba. Talakan Najeriya abin da ya ɗauki shugaban Muhammadu Buhari idan ya zo duk wata damuwarsa a Najeriya za ta sauka. Wannan ku Allah ne kawai ke da ikon wannan.
Menene kai tsaye abin da zaka gaya wa mazaunan jihar Kano wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, kafa ta taka, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya samar masa da shi a nan jihar Kano a matsayin ka na masoyinsa?
Ka je Maka, ka je Dubai, duk ka je ka gani. Idan wannan gangan na faɗa ka sani. Sannan idan ka bi hanyar Kaduna ka je Kura kawai ka san an yi aiki. Idan ka tafi hanyar Katsina iyakacin ka da wani daga Dawanau ka san an aiki. Idan ka tafi Jigawa an ɗauki titi nan ma ka san an yi aiki.
Ne dama alƙawarurrukan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗaukar na waɗannan titi da iya.
Babu alƙawarurrukan da aka ɗauka suna wannan abubuwan da aka ɗauka ai shine Najeriya tana cikin wani shugaban Muhammadu Buhari ya karɓe ta, kuma mun gode Ubangiji da Allah ya kawo shi yanzu zai kai da ƙasar ta dire a hakan ma da take dire 'yan Najeriya da ba sa ganin wasu abubuwa.
Duk da kukan da ake.
Duk da abubuwan da aka yi, ai Allah ya tsare mana. Yanzu ba ga Sudan ba, duk ga su ƙasashen nan da aka yi abubuwan nan, duk abubuwan da ake yi a Najeriya ne a dunkule take a hannun Muhammadu Buhari, kuma a dunkule zai ba da ita da ƙarfin ikon Allah, a dunkule zai abun nan. Amma abubuwan da ake cewa a ce shugaban Muhammadu Buhari an yi kwamfani, an samu abubuwa da dama wanda aka cika alƙawari. Akwai alƙawarurrukan da ba su cika ba. Kowa in dai masoyin Muhammadu Buhari ne ba zai ci 100% abin da talakan Najeriya ake so an masa ba.
Abdullahi Jarumi mai sai da jelar shanu kenan, guda cikin magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari. Cikin ababen da ke ɗaukar hankali a fagen siyasar ƙasar kuwa akwai batun shugabancin majalisa ta 10 a tarayya, wanda kamar yadda aka ji an yi amfani da maslaha wajen samar da shugabancin majalisar dattawa, da masu nema wa Sanata Barau Jibrin wannan matsayi daga arewacin ƙasar nan ke ci gaba da baje kolin hujjoji kan cancantar maliyan. Ko da yake cikin masu wannan fata akwai waɗanda suka sallama kan hukuncin da jagororin jam'iyyar suka yanke na baiwa Barau ɗin damar zama mataimakin shugaban majalisar. Cikin wannan rukuni kuwa har da matashi Abbas Shehu Ɗan Small.
Mune wa Allah godiya bisa yanda Sanata Barau Jibrin Maliya ya tsinci kansa a matsayi na mataimakin shugaban majalisar dattijai. Wannan abu mune wa Allah godiya, kuma muna haƙurtar da mabiya da al'umma abin da muka tafi nema ga abin da Allah ya zaɓa, kuma an haɗa shi da abokin aiki mai kyau a Fabio tun ne ingantacce na gari, wanda yanzu sun samu haɗin kai sun tafi suna ganawa da magoya bayan ragowar 'yan jam'iyya da ragowar sanatoci na other parties wajen yanda za a dunkule a tafi a gina Najeriya kuma a taimaka kowane yanki a samar da shugabanci kamar yadda Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi amfani da damarsa ta baya a majalisa ta tara ya kawo ayyuka da ci gaba jihar Kano. Na mai tabbatarwa al'ummar jihar Kano da wannan yankin namu na arewa maso yamma wannan kujera da Sanata Barau Jibrin Maliya ya samu, a ci gaba da taya shi da addu'a, jihar Kano da ma arewa maso yamma za ta samu abin da ya fi na baya.
To ka san wannan mataki da Allah ya bashi ya zama cewa wato nauyin ya ƙaru, ba iya arewacin Kano yanzu kawai yake wakilta ba, kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya yake wakilta. Me mutane musamman na jihar Kano za su yi tsammanin samu daga gare shi?
Duk wanda ya san Barau ya san mutum ne ingantacce kuma nagari, kuma wanda wakilcin dama da isamu a baya ba iya Kano ta arewa ba ne, Kano ce gaba ɗaya da arewa, domin duk abin da ya tashi zaka ji daga sassa a Najeriya ma Sanata Barau Jibrin yayi, domin shi siyasarsa da yake ta al'umma yake, ta Hausa Fulani yake, ta kuma yankinsa yake. To muna sanin wannan damar ma da Allah ya bashi, al'umma za su ci gaba da cin moriyar dimokuraɗiyya fiye da da. Haka wannan mukami da Allah ya bashi muna ci gaba da al'umma su taya shi da fatan alheri. Allah isa ya zamo alkhairi ga arewa da ma jihar Kano, domin Kano ta ƙara samun abin da ya fi na baya.
Honorable Abbas Shehu Dan Small kenan daga ƙungiyar matasan Arewa na jam'iyyar APC masu goyon bayan Sanata Barau Jibrin ya tabbata shugaban majalisar dattijai. Da yake kuma lokaci ne na dakon ranar rantsar da zababben da suka samu nasara a zaɓen da ya gabata, da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ke shirin mika mulki ga Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, biyo bayan samun nasara kan abokan takararsa da mafi rinjayen kuri'u, daga ciki kuwa har da shehin malami Ibrahim Khalil na jam'iyyar ADC, wanda ya yi amfani da wannan dama wajen yin godiya ga dukkanin waɗanda suka bashi gudunmawa. Amma fa ya ce kada kanawa su kuka da kowa, domin a fili ta bayyana cewa har yanzu siyasar kuɗi na taka rawa wajen canza tunanin al'umma, baya ga rabon taliya da ya sauya tunanin masu nema wa jihar makoma duk da tsawon lokaci da suka ɗauka cikin ukuba.
Na farko, ina matuƙar godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma na godewa dukkan al'umma da suka mara mana baya da suka ba mu gudunmuwa. Babban darasi da za a ɗauka shine cewa ba wani mutumin Kano da yake da haƙƙi ko yake da hujja da zai zo ya ce mutanen kirki ba su shiga siyasa ba, ko kuma ya yi kuka da gwamnatin da aka zaɓa. Ba shi da hujja kuma ba shi da haƙƙi ne wannan kukan. Saboda me? Saboda mutane sun nuna a fili cewa ba da gaske suke abin da suke faɗa ba. Na biyu kuma magana ce na kuɗi, wanda zai ba da kuɗi shi za a zaɓa. Sannan kuma magana ce na mutane ba suna zance akan ƙasarsu ba ne da al'ummarsu, magana ce na wato abin da mutum zai faɗa daban, abin da zai aikata daban. Kamar shugabancin Najeriya ne, ba wanda ya isa ya zo ya ce shi yana da wata magana akan an yi daidai ko ba a yi daidai ba.
To malam, idan ka yi wannan magana wani sai ya ɗauka cewa demokuraɗiyyar da ake ta ikirarin cewa ta tsaya da kafafuwanta shekaru 24 kamar ba haka ba ne yake nan.
A dimokuraɗiyya na Allah ya kare mu daga juyin mulki, wannan mun gode Allah cewa alhamdulillah ba juyin mulki. Amma juyin mulki na rashin tsari da juyin mulki na rashin kishin ƙasa da kishin al'umma, wannan har yanzu muna fafutuka a kansa. Sannan kuma dimokuraɗiyya ta kuɗi, ta rashin yanci, ta bautar da mutane, ta jefa mutane cikin ƙangi, ta al'umma su zama an kashe musu tunani, wannan dimokuraɗiyyar har yanzu tana nan.
Laifin mutane ne ko kuma a'a su 'yan siyasa da ke fafutuka akan sha'anin demokuraɗiyyar?
A duk wanda ya ce ɗan siyasa zai kawo gyara da canji, to ya yi kuskure. Ɗan siyasa ba zai taɓa kawo gyara da canji ba. Saboda me? Saboda babban burinsa uku ne: ko dai ya shugabanci, ko ya samu dama a cikin gwamnati, ko kuma ya samu abin duniya, ko ya samu duka uku. Domin mun zaga lokal gama 44, mun je garuruwa 300 da wajen 20, amma babu inda za ka je ka ce wannan lokal gamman ɗin ba sa cikin tarnaki da musiba, kuma babu wani canji da za su iya cewa an nuna musu a tsawon shekara 24. Wannan da idan muka gani, ba wani ba mu labari ba. Waɗannan garuruwa 330 da muka zaga, ba wani gari da muka je a 330 ɗin na ƙananan hukumomi 44, babu inda muka je inda waɗannan mutanen za su ce akwai wani abu da za su ce sun ga canji a tsawon shekara 24, babu shi.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musawaha. Takwaran malamin ma dai, wato Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, kamar yadda masu sauraro suka sani, na daga cikin waɗanda suka yi zawarcin kujerar gwamnan Kanan a cikin jam'iyyar ADP, wanda a yanzu haka yake ci gaba da riƙe kujerar wakilcin birni a zauren majalisar tarayya kuma shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisar. Matsayi kenan da ya ba shi damar ci gaba da gudanar da ayyukan al'umma, ciki kuwa har da aikin ceto rayuwar ɗaliban ƙasar nan da ke karatu a Sudan, wanda Hallir Man Sharaɗa ke cewa ƙari akan hakan har da aikin titina da ake kwararawa a yankin ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Duba da yadda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya tashi jirgin sojoji takanas ta garin nan daga nan har ƙasar Sudan, ya je ya kwaso ɗaliban mu a ƙasar Sudan, a ciki har da irin ɗaliban Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ƙwaya 17. A jiya sun dira a cikin Abuja. Wannan abin abu ne na jin daɗi, kuma al'umma suka ce a gode wa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa saboda irin jajircewarsa a fannin ayyuka. Ma haka Sha'aban ya ɗanɗasa hanyoyi da tituna. Ɗauki titin da in ka shigo ta ƙofar mata wanda ya bi da kai ta bayan asibitin Murtala wanda zai kai ka zage, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne ya yi shi tun a baya. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa an kammala titi yau sati 2 daga bakin masallacin Sharaɗa zuwa bakin sakandiren Sharaɗa. Alfarmar da al'ummar ƙaramar hukumar birni suka ce mu nema musu a wajen Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, akwai ƙaramin titi ta bayan kasuwa 'yan rake wanda ya biyo ta layin gidan Alhaji Aminu BIO Murgayi, Allah ya masa rahama. Suka ce mu gaya maka cewa a taimaka, tunda kai mutum ne wanda kake kai ne ubanmu maganin kukanmu, domin a gaya maka ka zo kai.
To amma baka ganin cewa wannan kiran ba lallai ya saurare shi yanzu ba, zuwa da lokaci ne na canjin mulki, karɓa karɓa, kowa hankalinsa ya koma ga canjin mulki?
Alhaji, kai ka san wani canjin mulki, mu mun san wani canjin mulki ne. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa fa no rest no sleeping, baya bacci baya hutu, kullum a bakin aikin al'umma yake. Yanzu jiya kalli waɗannan ɗaliban da aka je aka ceto rayuwarsu daga cikin wannan ƙangin da suke a ciki. Iyaye daga Najeriya, daga sassa ko ina, ana godewa Sha'aban Ibrahim Sharaɗa dangane da irin wannan halacci da wannan taimakawa da yi. Ya tashi jirgin sojoji su kutun da guda ya je ya ɗebo ɗaliban nan ya kawo su.
Kakka manta kamfanin Air Peace fa da Dangote su ma sun haɗa kai fa wajen yin wannan hidima. Baka ganin su ma sun yi wani abun bajinta, ba iya Sha'aban ba ne kawai?
Allah ya saka musu da alkhairi, amma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine mutumin da yake wakiltar talakawa a inda ya kamata. Kuma muna gode wa jagororin Kwankwasiyya da na kawo kukan cewa ya kamata a ce kujerar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar birni, tunda duk sauran kujerun suna cikin ƙwaryar birni, muka ce kujerar ciyaman da a tabbatar da ita a wajen birni Ba don komai ba, domin a nuna cewa Kwankwasiyyar uwa ɗaya uba ɗaya ce, kuma wanda suka nuna cewa abin da Halliru Man ya faɗa gaskiya ne, kuma za a duba.
Halliru Man Sharaɗa kenan, hadimi a siyasar gidan Honorable Shabanin Ibrahim Sharaɗa, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADP. Kafin mu ɗora akan siyasar Kanan da iya mata sai ɗan Kanan, mu tsallaka makociya jihar Jigawa, da a karo na biyu cikin wannan mako muka sake karɓar bakoncin Bello Gada Kazaure. Sai dai a wannan zuwan ya ce gargaɗi ne tare da jan kunne ga masu ƙoƙarin tauye masa haƙƙi matsayinsa na ɗan ƙasa da ke da damar faɗin ra'ayinsa a siyasance.
Bayyana mamaki na ne akan daga kiran da na yi cewar ina ba mai girma gwamna shawara, sai ga wani wanda ake cewa Habibu Ringin ya kira ni a waya. To ni abin da yake bani mamaki, na rasa waye Habibu Ringin a gwamnatin jihar Jigawa, domin abin da na sani shine a gaba da shi akwai kujerun da suke gaba da shi. Me yasa in har mun faɗa abin da ba daidai, me yasa ni ba su taɓa kira na samun wata magana ba? Sannan abu na biyu shine ina aiki bisa doka. Na sani cewar kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya bani daman faɗa albarkacin baki na ba tare da na wuce ka'ida ba. Sannan kuma akwai hukumar NBC da take kula da kafafen yaɗa labarai. Ba na jin hukumar NBC ta taɓa kira na ko zargi na akan cewa a cikin kalamai na na yi abin da ya fice ka'ida. To me dalilin da Habibu Ringin zai riƙa kira na dan na yi magana kan mai girma gwamna? Misali na ba da shawara, Habibu ya riƙa kira na yana zagi na. Na farko ina so in sanar da Habibu ya sani, kafin mai girma gwamna ya san waye Habibu, Bello Gada ya fara sani, domin ban mance ba, shi mai girma gwamna kuma bai mance ba lokacin da ya riƙa kira na yana sa na aiki na kafa yaɗa labarai. A wannan lokacin da yake neman ya zama gwamnan jihar Jigawa, babu wani dan midiya a gabana in ba Isha Kadeja ba. Daga Isha Kadeja sai ni. Mun sani mukami Allah ne ya ba Habibu, ba mu ne muka bashi ba, kuma ba ma hasada ba ma adawa. Amma abin da na sani, idan ba dan kaddara da rabo ba, da Habibu Ringin kujerar da yake kai da Bello Gada ne ya kamata a ce na kanta. Amma ban yi hasada akai ba, amma ina so Habibu hawai nasa yayi ramata, domin duk lokacin da Habibu ya ƙara zagi na, to na tabbatar da cewa za mu gurfana da shi a gaban kotu, domin ban taba abin da ya shafi haƙƙi na nake, kuma ina yin abin da nake kafa yaɗa labarai, dokar da ta bani yanci in yi, ina yin abin na bisa ka'ida ba tare da na bisa ka'ida ba. Shi yasa ban taɓa fuskantar barazana ba in banda Allah ya haɗa mu da wannan mutum wanda bai ma san kansa ba.
To amma ba kwa ganin cewa duk irin wannan abubuwan kamata ya ajiye su gefe tun sauran 'yan makonni a canja ma gwamnatin gaba ɗaya? Wannan abubuwan ba abubuwa ne da ya kamata a ce an yayyafa wa zuciya ruwan sanyi, an haƙura, an mai da hankali wajen karɓar gwamnati ba?
To ai abin da na kalla kenan shine ma na ba da shawara ga mai girma gwamna, har ma da gwamna mai jiran gado, akan abin da ya kamata da ni nake kallon shi ya kamata. Bai kamata lokacin da gwamnati ta zo ƙarshe a ce in ba so ake agoga mai girma gwamna bakin jini ba, a ce a riƙa sa shi kama wancan, kama wancan, kama wancan, kama wancan. Saboda haka shi kansa mai girma gwamna, kalubalen da ke gabansa, idan ba da yawunsa su Habibu Ringin suke wani abu, ya kamata shi kansa ya ɗauki mataki a kansa. Ni ban ga dalilin da cewar dan kwanaki ya rage ana so a rabu da mutane lafiya haka kurin Habibu ka mana abu kamar mulkin soja, ka ce ba mu isa ma mu yi magana a rediyo ba.
Honorable Bello Gada kenan, tsohon kansila a Kazauren jihar Jigawa. Mu dawo siyasar jihar Kano da batun ganin baiken juna tsakanin 'yan gandujiya da 'yan kwankwasiya ke ci gaba da ɗumama yanayin siyasar jihar. Musamman ikirarin sabuwar gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf mai shigowa kan rushe waɗansu gine-gine da gwamnatin Ganduje ta yanka filotai ba bisa ƙa'ida ba, wanda a cewar Muzammil Ibrahim Lulu abin kaico ne a ce cikin filayen da aka yanka har da na makarantu a lokacin da fannin ilimi ke fuskantar ƙalubale.
Mu gaya wa wa'annan ciyamomi na local government wanda suke yanke-yanke, yau ka duba Kaico, ka duba Ciranci, yadda aka yayyanka makarantar ta Ciranci ta Jaja Amare. Wannan abin takaici ne Alhaji, ka ga makarantar mata, makaranta mai tarihi, makaranta ta gidan mata sama da dubu nawa a cikin wannan makaranta, an yayyanka wannan block block na makaranta. Ba a zo an yi gine-gine, an gina block block a cikin wannan makaranta ba, amma an yi shaguna, an toshe makaranta, an daina gano makaranta. Yau fa ka duba gani matattakalan ma an sako ta kan cikin inda za a shiga makarantar nan. Kuma mu abin takaici, mu mutanen unguwan nan, wannan makaranta fa makaranta ce ta 'ya'yanmu. Ajujuwan nan Alhaji block block da suke buƙata, ba magana suke na shaguna ba. Ya ilahi, wani irin takaici ne wannan?
Amma Muzammil Lulu, duk ciyamomin nan da kake magana akan sun yi abubuwa na alkhairi, me yasa ba a taɓa zuwa an faɗa ba sai kure guda ɗaya?
Ai magana muke yi, mun yarda da duk abin da suka yi na alkhairi, ba abin da ya musu bunƙasa harkar makaranta, ba su rage mana gurin makaranta ba. Magana muke, ba ma so a ci zalun kowa, ba ma son a cutar da kowa. Mutanen da suka sai gurin nan mutanen mu ne, ƴan uwan mu ne. Ya kamata mu fito mu gaya musu gaskiya. Ya kamata a tsaya a yi tsari, a taimaki al'umma, a taimaki makarantu. Yau da suka yi shagunan nan Alhaji, da ma a ce block suka yi ko guda biyu ko guda uku a cikin makaranta, an ƙara samun a guri ya bunƙasa. Yau ka duba abin takaici, wata makaranta da muke zargin a Sabon Gari, wannan makaranta fa gabaki ɗayan ɗaliban aka canja su, aka watsa su wasu makarantun, aka ce wannan makaranta an buga mata ƙararrawa.
An sa ta a kasuwa za a siyar, ba za mu bari a siyar da wannan makaranta ba. Wanda ka bada advance, ka gaggauta ka karɓi wannan advance ɗinka. Mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf ba zai bari a inda lantarki da guraren makarantu na 'ya'yan talakawa ba, sai an dawo da gurin talakawa.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Gwale. Daga Gwalen kuma mu tsallaka yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Abdul Jamiu Yankatsari, shi ma daga jam'iyyar NNPP. Ya zo ɗauke da saƙon ganin baikin waɗansu jagororin jam'iyyar da yake ganin zamansa a cikin jam'iyyar ba ƙaramin barazana ba ce, musamman ma ga makomar yankin, ba wai iya jam'iyyar kaɗai ba.
Ga takarda na zo da ita, duk shugabannin da ya kamata su amince sun amince da wannan kora da muka yi wa Rabi'u na Goggo, da muka yi wa Yusuf Dan Bagina a cikin jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya, domin ba zai yiwu daga cin zaɓe ku zo ku haddasa mana rikici, ku haɗa kafa da wani wakilin Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo wasu evidence ka ce ka tura wa da wane da wane kuɗi. Babu tushe wannan zancen, kuma ba haka aka yi ba. Zuwa kai ka je ka haɗa abinka, saboda kai duk abin da zaka faɗa wanda ya shafi na Kwankwasiya, ƙalubalen ka, matsalar ka Kwankwasiya. Idan ka zo ka zauna da kai da mutanenka kana shan fura, in aka yi maka magana ba kai wa mutane bismillah ba, mutane suna ƙasa kana kan kujera, sai ka ce wai Kwankwasa haka ike. Kana ƙara zuwa maka da kamfani da jar hula, in aka ƙara zuwa maka zaka ciwo mutum mutunci. To kaga wannan ba siyasa bace.
Amma a matsayin ka nawa kake cewa ka kori shugabanni a ƙaramar hukumar ta?
A matsayina na ɗan gwagwarmaya, a matsayina na ɗan Kwankwasiya, a matsayina na shugaban 'yan dangwalen akwatuna na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Kake da haƙƙi ka kori mutum?
Ina da haƙƙi. Duk wanda ya zo ko takara zaka yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, in baka biyo ta hannun akwatuna ta 'yan dangwale ba, takara ka bata inganta ba. Ba abin da ya dame mu da kai, mai barkono kake ko mai kanumfari ko mai attaruhu, wannan jam'iyya tamu ta NNPP ba ta da buƙatar ka. Kai ka riƙa zagayawa kana cewa kar a zaɓi Kwankwaso, a zaɓi Peter Obi, ba ka da kishin karamar hukumar ka. Saboda haka kai ka zo ka riƙa cewa wai tunda Ali Yahuza ya daga ya zaɓi NNPP ya kada kai zaɓe, saboda haka kai ya kada kai zaɓe, ka manta cewar Allah ne yake bada mulki. Saboda haka wannan ba hujja bace.
Ka ce ka kori wasu, su ma idan suka ce sun kori Ali Yahuza daga jam'iyyar ta zauna?
To ai Ali Yahuza ba ruwansa, ina ruwan Ali Yahuza da wannan harka? Wannan hakki ne na al'ummar karamar hukumar Dawakin.
An ce an tura mara kuɗi yayi antifati.
Wa aka tura wa kuɗi? Wanda ya tura ma kuɗi ya zo, idan kuma mutum bai zo ba, shi wanda yake magana ya tura kuɗi, ina ICPC, ina EFCC? Ga wanda yake cewa ya fito da kuɗi ya zo ya siyi ƙuri'a ya shiga zaɓe, ya kamata a haramta masa takara ila yawmul qiyamati a karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, amma jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya.
Kuma wanda ya karɓa fa, me laifinsa?
Wanda ya karɓa sai izo da hujjar wanda ya baiwa kuɗi ya karɓa a wannan karamar hukuma tamu ta karamar hukumar Dawakin Kudu. Babu hujja, kuma muna tare da inda muke, ko da takara ko ba takara, no regret, no going back.
Matashi Abdul Jamiu Yankatsari kenan daga karamar hukumar Dawakin Kudu. Muna dai tabar mashirin da ɗaukar kalaman Alhajiji na Goda da ya zo ɗauke da wata shawara ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan jinkirin biyan albashin watan Afrilu ga ma'aikata, haɗi da waɗansu shawarwari da na Godan ke ganin idan har gwamnan ya ɗauka, babu ko shakka zai samu sauƙin rabuwa da Kanawa lafiya cikin 'yan kwanakin da suka rage sauka daga kujerar lamba 1 a jihar.
Mai girma Ganduje, yau 4 ga wata, al'umma suna ta buge bigen waya, ma'aikatan gwamnati musamman suna cewa ba a yi musu albashi ba. Ya kamata ka duba Allah, ka duba Muhammadu manzan Allah. Maganganu da kake yi na cewa kayi masarautu akan ka'ida, kayi masarautu don kishin Kano, kayi masarautu don son jihar Kano. Ai ba kai ya kamata ka faɗa ba, mu al'ummar jihar Kano mu ya kamata mu faɗa. Da gilli kai don kishi kai ko don son al'umma ko don siyasa kai.
Amma ka ji mutane suna korafi ne akan haka?
A'a, ai abin da yake faɗe ni na san abin da aka yi, ba wai ana yi don al'umma bane. In dan al'umma ake yi, ai ni ne wakilin al'umma, ni ya kamata in yi jawabi. Ya kamata ka duba Allah, al'umman nan a biya su albashin su, yan fanshu a tabbatar da cewa abubuwan da ake zargi ana yanke yanken nan a daina. Na baka shawara a wancan watan kayi, ina gode maka. Wannan watan ma ina gaya maka kai maza maza da kai zuwa gobe jibi wa'annan ma'aikata ka biya su haƙoƙin su.
To Alhaji, ba za a yi masa uzuri ba duba da cewa wata ne na canjin gwamnati, akwai shirye-shirye da suka sha
canjin gwamnati yake cewa yayi masarautu, wa'annan masarautu Mahadi ne zai ture su, bayan kuma ga Mahadi yana can a kwana dan gora a zaune. Annan duk maganganun da kake faɗe, Mahadi ina nan. Ni idan shawara ta za a ɗauka, idan ni dan ni za a yi bakin cikin da na ƙunsa kayin kuka, to wannan lokacin ya kamata mai girma gwamnan da zai zo, idan shawara ta zai ɗauka, yau aka rantsar da shi, gobe ya cire wa'annan sarakuna.
Malaji, ba za ku duba maslahar da ta fi cancanta ba barin su ko cire su ne?
Salaha ya kalla shi lokacin da muka rinka kuka, ya duba girman Allah kai ya cire shi. Taimako da gudunmawa da maganganu da shawarwari wanda ya rinka bayarwa, lallai lallai a yi abin da ya kamata, duk shi laifi da kawo abubuwa.
Wanda aka yi har Allah ya sa muka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shine za a yi mana wannan sakayya. Kuma shi dokar da ya bi ita ma Abba mai girma zai iya bin irin wannan dokokin. In ya ba awa 48, Abba zai iya bi a awa 11 ko a awa 10 shi ma yi. Amma ba daidai ba ne ka zo ka rinka cewa babu wanda ya isa ko kuma wannan Mahadi ne zai yi. To Mahadi ya zo.
Alhajiji na gode kenan ɗan jam'iyyar NNPP da ke shirin kafa gwamnatin Kano a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masauraro, Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin a madadinsa da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.